Wato ba abin da yake da daɗi irin haɗuwar da aka yi ta saboda Allah. Ka kalli mutum kana ƙaunarsa yana ƙaunarka ba don komai ba sai don Allah. Akwai hadisi da ya nuna wani mutum ya tashi musamman ya doguwar tafiya domin ya isa zuwa ga wani ɗan uwansa. Sai Allah ya turo mala'ika ya tare shi akan hanya, ina za ka? Ya ce za ni wajen wani ɗan uwa ne mu gaisa saboda Allah. Ya ce a'a, ko dai akwai wata buƙata ne da kake da shi a gurinsa? Ya ce sam, babu wani komai, kawai dai in je in gan shi saboda Allah, in ga lafiyarsa, masa addu'a ya mun addu'a. Ya ce to ni da ka gani saƙo ne daga wajen Allah, ya ce in gaya maka Allah yana son ka yadda kake son ɗan uwan nan naka saboda Allah. Wato ita soyayya da kuke gani, soyayya da muke cewa soyayya, to ita kanta addini ce, kuma aƙida ce, kuma musuluncin kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya faɗa, an gina shi ne gabaki ɗaya akan san Allah. Da haka a cikin littafin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, wato dausayin masoya, yake cewa soyayya kala uku ce. Akwai hubbullah, ya ce shine asali, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kawai kaji kana son Allah. To san Allah ɗin nan shi zai haifan maka da kuma ganin girman Allah ɗin. Shi kuma ganin girman Allah sai haifan maka da kwaɗayin rahamar Allah. Shi kuma sai haifan maka da tsoron azabar Allah. To idan waɗannan abubuwan guda huɗu suka tunkuɗo ka, san Allah, girmama Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, su kuma sai su sa ka riƙe abu biyar da kyau. Na farko, da an ce a yi, sai ka tashi ka yi. Da an ce a bari, sai ka bari. Da an ce ungo, sai ka ce na gode. In baka samu ba, sai ka yi haƙuri. In ka yi laifi, sai ka yi nadama ka tuba. Ku jaraba da Allah yau mutane a cikin biyar ɗin nan ne. Wani an ce ya yi, ya ƙi ya yi. Wani an hana shi, ya ƙi hannuwa. Wani an ba shi, bai gode ba. Wani an hana shi, bai yi haƙuri ba. Wani ya yi laifi, ya ƙara, ya ƙara, ya maimaita har ya zame masa jiki. Saboda haka batun ya tuba ma babu. Isa ibn Qayyim yake cewa idan laifi ya zauna a zuciyar mutum sai ya haifar masa da gaba da masu wa'azi. Yace farko khatarat ne, wato zaka ji zuciyarka tana ɗarsa maka kai laifi. Idan ka wuce wannan sai kuma ka koma hammu, sai ka ji kana yunƙurin ka aikata. Bayan ya ɗarsu a zuciyarka sai ka yunƙurin aikatawa. Idan Allah ya tsare ka daga nan shikenan, in baka samu tsarewa ba sai ka faɗa ka aikata. To da ka aikata na farko ɗin nan sai ka ji damuwa ta dame ka, kana cikin damuwa. Don Allah ya taimake ka wanda daga nan sai ya koma ya tuba. Sai mataki na huɗu shine sai ka maimaita. Don kana maimaitawa sai kuma ya zama al'ada. In ya zama al'ada sai kuma ka fara gaba da masu wa'azi akan irin wannan nau'in na laifi da mutum yake aikata. Don haka jarabawan mu kowa ya duba ya ga a wane babi yake da matsala, a babin yi ko a babin bari, ko kuma a babin an maka wata ni'ima baka gode ba, ko kuma an maka wata jarabawa baka yi haƙuri ba, ko kuma kana laifi ba ka yi nadama ka tuba. Ba a ce ba za ka yi laifi ba, amma an ka yi, ka yi nadama ka tuba. To san Allah shine jigo. Sai na biyu, san abin da Allah yake so, shine alhubbu fillah wal hubbu lillah. Bayan ka so Allah, sai kuma ka so abin da Allah yake so. Duk abin da Allah yake so to sai ka so shi don san Allah. Ka so manzon Allah alayhi salatu wassalam, ka fifita ƙaunar da kake masa akan wacce kake wa kanka. Ka fifita ƙaunar da kake masa akan wacce kake wa iyayenka da ‘ya'yanka da duk duniya baki ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ina ƙaunar ka fiye da yadda nake ƙaunar komai a duniya, amma ban da raina. Annabi ya ce, sai ka fi so na fiye da yadda kake son ranka. To Umar ya ce, ina son ka fiye da yadda nake son raina. Ya ce, al'ana ya Umar. Sai yanzu Umar Ma'ana ba za ka kai matsayin da ake so a babin ƙaunarka ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ba sai ka so shi fiye da yadda kake son ranka. Wannan jarabawa ce. Sai ka so shi fiye da yadda kake son ɗanka, ka duba soyayyar ɗa. Sai ka fi so shi fiye da yadda kake son iyayenka, babanka da babanka. Sai ka so shi fiye da duk duniya baki ɗaya. To ya za ka gane san da kake wa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya fi san da kake wa ranka? Ranka ci za ta ɗarsa maka kai wani abu sai ya ci karo da sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko matarka ta ba da umarnin ai wani abu sai ya ci karo da koyawar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko ɗanka yana son wani abu ya ci karo da koyawar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko iyayenka ko kuma wannan su ajma'in. To a lokacin za a ga sanwa za ka rinjayar, sanwa za ka fifita, sanwa za ka ɗora, kuma sanwa za ka aiwatar. Domin so da bi kalmomi ne guda biyu haɗaɗɗu. Ba a karɓar so sai da bi, ba a karɓar bi sai da so. Ba za ka zo ka ce kana bin mutum ko ba ka son sa, ko kana bin sa ba ka son sa ba. Waɗannan haɗe suke, mutalazimai ne, ba sa rabuwa. Shi yasa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san da kake wa Allah so ne na gaskiya, da ka bi shi. Domin wanda kake so baka saba masa a cikin sannan. Kamar yanzu yadda kalmomin so suka yi yawa, ake ta kuzuzuta kalmar so, ake ta kuzuzuta kalmar so, har aka wurgar da kalmar biyayya. Sai ake ta kalmar soyayya babu biyayya. Na ma soyayya da biyayya, biyayya da soyayya. Babu soyayya da ba biyayya, babu biyayya da babu soyayya. So da aka yi da in kuka kula, tarbiyyar da ake mutane ta biyayya ce, sai aka zauna lafiya. Yanzu kuma tarbiyyar da ake mutane ta soyayya ce. Shi kuma so ɗaya ne daga cikin abubuwa guda 13 da yake riƙe aure, kuma shi ne na ƙarshe. Sai ka lissafo ɗaya, biyu, sai ka kai so can ƙarshe. Saboda so shi wani abu ne da yake mutuwa, kuma yake tsufa, kuma yake yankwanewa, kuma yake ƙarewa, kuma yake bushewa, yake mutuwa, yake suma. So da idan ba a bashi abincinsa, ba a kula da shi, baya samun iska, baya samun ruwa, baya samun taki, to ana tafiya ana tafiya mutuwa yake yi. To shi yasa so kaɗai ba za a dogara da shi ba, sai an haɗa shi da waɗancan abubuwan guda 12, sai ya zama shine na 13. So da haka ashe kenan san Allah shine asalin so. Kawai ka so Allah da duk abin da Allah yake so. Da haka sai ka ƙi duk abin da Allah yake ƙi. To wannan shi zai haifar maka da kuma duk abin da zaka so, zaka dinga auna shi da kassan sai ci karo da san da kake wa Allah. Da haka shi yasa Allah ta'ala sai lissafo abubuwa guda shida wanda jarabawan mutane a nan take gabaki ɗaya. Duk majalisa akan waɗannan abubuwan guda shida ake tattauna. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wata majalisar in ka je maganar mata kawai ake, ya matarka ta haihu, wacce ka aura, wacce ka saki, wacce kuka saba, duk maganganun gabaki ɗaya akan mata ne. Turo min hotonta in gani, mun haɗu da ita, yaya take, ya kamanninta, shikenan. Wata majalisa in ka je magana yaya ake yi, ya ɗan nan naka ai yayi ƙoƙari, to wannan fa, wannan ɗayan da ka haifa fa, shi kuma fa magana yaya kawai ake ta yi, wani jarabawa su duk akan magana yaya ne, wanda ya tafi da wanda ya dawo, wanda aka haifa da wanda ya mutu. Minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda. Wata majalisa kuɗi ake magana, biliyan nawa aka tara, biliyan nawa aka kashe, nawa yake da shi, shine lamba ta ɗaya, shine lamba ta biyu, wannan ne lamba ta uku, wannan ya dawo na ɗaya, wannan ya koma, shine magana kuɗi kawai ake min adh-dhahab wal fidda. Wani kurunguma wal khailil musawwamati. An zauna magana da ake yi da dawakai ake yi, in garmun dawakai, yanzu kuma sai brand brand na sababbin motoci. Wace mota ce ta fito sabuwa, wace ce tafi tsada. Wani ko shiga yana yawo a yanar gizo kawai yana duba sababbin motoci ne, sababbin kera wanda aka kera Wacce tafi wata, duk motar da ta wuce ya san kuɗinta, nan da nan zai buga ya ɗauki hotonta ya binciko kuɗinta. Shi kuma wannan alkhailu musawwamati. Wal an'am, wasu kuma makiyaya ne, maganar shanu, awaki, tumaki, raƙuma, duk dai maganan dabbobi ake yi. Wal harth, wasu kuma manoma ne. In ka zauna sai maganar noma, ya shinkafarka ta yi kyau, ya takin nan da aka bata, ya magana gona ka. In ya bugo maka waya amma ba magana gona ake ba, sai ka ji magana ta gundire ka. Saboda haka wannan shine mata'ul hayatid duniya. Ba a laifi ba ne a tattauna waɗannan abubuwa, amma kuma Allah ya ce kada su shagaltar da mutum su raba shi da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, ina muku addu'a, ina ƙara muku addu'a, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah albarkaci rayuwarmu, Allah kuma ya sa mu kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Zan shigo can sai na ji wani yana cewa mala ya kamata a zo a yi mana aure a Bauchi. Na ce to barnamij ɗina dama yanzu zai sauka a birnin Kebbi. Mun yi magana ɗazu da wani wanda mai girma gwamna ya naɗa cewa je a binciko samari da 'yan mata waɗanda ake son a aurar da su guda 300 ranar 28 ga watan Januwari. Kuma an ce ni ne babban bako mai yi wa waɗannan amare 300 da angwaye 300 jawabi. To da mun gama da nan sai mu kuma duro jihar Bauchi. Wato ba za ku gane muhimmancin wannan barnamij ɗin namu na aurar da matasa ba sai kun ga irin ɓarnar da ake aikatawa a ƙasa. Sai kun ga irin ɓarnar da ake aikatawa. Matasa suna son sun riƙa. Wallahi wasu kawai abin da ya riƙe su son sunna. Wallahi son sunna ne ya riƙe shi, amma ɗiga yake yi, daurewa yake, son sunna ne ya riƙe shi. Yana son Allah, yana son manzansa, baya son a kama shi yana laifi, amma kuma yana buƙatar a taimaka masa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ai ya san abin da zai faru, ce shabab.